Masu kallon mu da sauraron mu a tashar Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke gaito muku ƙwararrun likitoci haɗa da masu faɗa a jihar kan kiwon lafiya domin wayar da juna game da batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a yau muna tare ne da Dr. Sabo Ahmad. Ranka da barka da warhaka.
Barka.
Zan so kai wa masu kallon mu bayani a kanka, domin waƙa a bakin mai shi tafi daɗi, kafin mu shiga ga batun da za mu tattauna a yau.
To, sunana Dr. Sabo Ahmed Muhammad, ni malamin jami'a ne kuma likita mai aiki. Na haɗa kuma da ayyuka na al'umma, na ɗaya daga cikin masu kawo gudunmawa kyauta wa cibiyoyin shan magani na anguwa-anguwa, wato primary health care, musamman na anguwan da muke ciki wanda na zuke zauna. Wannan takaitaccen bayani kenan.
To madalla, kamar da kai bayani, kukan ba da gudunmawa ma ƙananan asibitoci da ke tsakanin al'umma. Hakan yana da alaƙa da maudu'in da za mu tattauna a yau, wato harkar lafiya a lokacin matsi. La'akari da yanzu a Najeriya, a ma'aunin da ita hukumar ƙididdiga take awu da shi, ta ce kawo yanzu tsadar rayuwa yana 17.75 ne a ma'aunin. To kaga kusan ana cikin matsi, kusan farashin komai ya ƙaru, abubuwa da sun zama yadda suka zama. Yaya wato dangantakan talauci ne da kula da kiwon lafiya a yanzu?
To, shi talauci hali ne da kowa bai so. Kuma an aka ce talauci, ana nufin matsi da ya shafi rashin samun kuɗaɗe da za a sayi abubuwan da ake buƙata don a rayu. Abin da mutum ya fi buƙata a rayuwa daman ya haɗa da abinci da tufa da wurin kwana. To, talauci ko ka iya sa mutum ya rasa kusan dukansu, sai dai a samu abin da dai ba a rasa ba. Saboda haka kuma shi harkar lafiya ba wai sai an yi ciwo ake lura da lafiya ba. Ka ɗauki abu mai kyau ka ci, kiwon lafiya ne. Ka guji abin da baya da kyau, komin arhan shi, shi ma kiwon lafiya ne. Sannan babba wanda ya fara girma, akwai abin da ake kira kamar geriatric care. Kamar bakon abu ne a nan, amma an san shi tun da wasu wurare suna ƙarfafa shi. Shine lura da lafiyar mutum ba sai ya durƙushe ba. So shi wannan kuma yawancin mutanen da suka fi shiga wannan mataki su ne wanda suka haura shekara 50 zuwa sama. Wato duk wani abubuwan suna ɗaya daga cikin al'amuran da ake cewa kiwon lafiya. Da kamar shekara 50 da suka wuce, gwamnati ita kusan take ɗauke kowane nauyi na lafiyan al'ummanta. To, al'umma ta ƙaru, sannan abin da ake samu ya yi ƙaranci in ka kwatanta da yawan al'umman da za a lura da. A da misali a nan garin Jos, kamar 1974, lokacin da aka fara cewa mutane su biya ko kwabo ne ko sisin kwabo ne ma na mance, aka ce kuɗin kati. Ai ba ƙaramin ƙorafi aka yi ba da su kan gwamnati a lokacin.
Katin asibiti kenan da muke je.
Ƙwarai, da in ka je asibiti ai ba ka biya ko kwabo ba, a baka kati, likita zai ganka, za a ma gwaje-gwaje, in ya kama za a ma operation ne ma, wato tiyata, ko na miliyan ne, duk ba za ka san ma kuɗin ba, a kyauta ake da kenan.
1970s.
The 70s aka ce da a Borno nama, a Kano tsohon zance, wannan ya wuce, wannan da aka je ya wuce. Amma yanzu kowa tashi ta fishe shi ne, in ka iya allaka ka wanke, iya ruwa fidda kai. Yanzu babu abu, talauci ya yi yawa. A harkokin da mutane da za su yi su samu kuɗaɗen da su biya bukatunsu ya ƙara raguwa. Saboda haka yanzu ka je asibiti fa sai ko na gwamnati ne ma sai ka biya, ko na gwamnati ne. Na zan iya yaba ga da al'umman Bauchi da gwamnatin Bauchi a baya-baya, don su sun ɗauka a rubuce a hukumance cewa kiwon lafiya kyauta ne, duk da kasancewa hakan bai yiwa. Saboda haka ana so abu, amma abin da ya wuce ya wuce, ba mamaki gara ma mutane su fara farga da haka. Dole ne mutum ya tanadin dan abin da zai yi jinya, dan in kana raye sai ka yi jinya. A al'ummar mu, musamman a arewa, za ka ga mutum ya tanadi dan ya je aikin haji, zai tanadi dan ya yi aure, zai tanadin kuɗi dan ya gina gida, Da makamantansu. Amma da wuya ka samu mutanenmu suna tanadin kuɗi wai saboda ko da rashin lafiya zai faru. Wani ya ce ba da ya ba ka kaɗan tara wani ba, ce ina fatan ciwo ne, kana son tara kuɗi saboda jinya. Amma tabbataccen al'amari ne cewa in kana raye sai ka yi jinya, in ba ka yi da kanka ba, wani na kusa da kai zai yi.
Wato wannan dai kaman matakai ne na kare kai ko kuma na rigakafi.
Rigakafi ne. Ai kuɗin da su za a nemi lafiya.
Rigakafi abu.
Rigakafi ne. Rigakafi ma'ana cewa kafin matsala ya faru ka ɗauki mataki. So kafin rashin lafiya ya faru, in kai tanadin abin da za a kashe wa jinya, ka yi rigakafi na matakin farko. A kaga allura ma da ake, ai ana shi lokacin da allurar rigakafi ba ana yi ta kafin ciwon ya zo ne ai.
Da lafiyar mutum ne
Da lafiyar mutum zai je mai, saboda ana hango ko ciwon zai zo. Ba fata ba ne, hankali ne, hangen nesa kenan.
Madalla, wato ba kira wa kai ciwo ba
Ba kira kamar yadda wasu ke so su faɗa. Wannan fakewa ne irin na mutanen in abu bai kwanta musu a rai ba, za a sun daga gutsuri tsoma suna kawo irin wannan zantuttukan. Saboda haka gaskiyar lamari shine da ake tara da duk wani abu na alheri na rayuwa, zama lafiya ma alherin rayuwa ne. Saboda haka mashi tanadi, a ajiye abin da za a je, ba a je ana babu ba, babu kuɗi, an kai mutum asibiti sun karɓa saboda tausayi. Mutum ma watakila in ya mutu ma a zo ana faɗa a masallaci a tara kuɗi a je a karɓo gawar mutum. Duk babu, wato na asiri ne. Kuma wani lokaci ba kowa yana fama da kanshi, a haɗa kuɗin ma wani damuwa ne. Kuma ba kowa ne yake so a faɗi sunan shi ba a masallacin anguwarsu a ce ana neman kuɗi za a mara aiki.
Ko a kasuwa.
A cikin fa har maƙiyin ka fa zai ji ba, ba masoyin ka kaɗai ba ne.
Sosai ma kuwa, sosai.
To yadda mutane suke taka tsantsan, kullum muke addu'a Allah ya rufa mana asiri, rufin asirin kenan. Ka biya buƙata, ka ɗauki ɗawainiyan kanka ba tare da ka kai kukanka kana ana shela da shi ba, rufin asiri ne. Saboda haka mutane su gane muhimmancin akwai matsala wajen lura da kai da ɗaukar matakan rigakafi da kuma a ɗaya gefen ko kana da kuɗi ko baka da shi, wato talauci kenan. Wannan suna da dangantaka sosai.
Madalla. To ka fara ba da kamar mafita akan yadda talaka zai taimaka wa kanshi tun tala-tala, tun kafin ma jinyar ta zo. Ka ce akwai tanadi, in abu Allah ya sa mutum ya ɗan samu wani abu ko kankanta abu dai, mutum ya yi ɗan asusu na kula da kiwon lafiyar shi ko da abin ya taso. Bayan tanadi ɗin, akwai wasu matakai kuma da za su taimaka again, wanda idan matsalar nan ta taso da ko kuma a ya ma kwantar da matsalar?
To tun kafin ma matsalar ta taso, in ka yi tanaji na kuɗi, to a yi tanadin kuma wayewa. Dan shi larura ya zo kan mutum, in mutum ya riga ya san laruran da ɗabi'anta, to zai saurin yanke shawara wurin zuwa ya nemi taimako a asibiti, a wurin likita. A mutum ka iya zuwa wurin likita ce a wayar mar da kai. Kuma kaga ta inda ma muhimmancin irin wannan shiri yake kenan wa al'umma. An kawo mutane wayewa a cikin ɗakunan su ta hanyar talabijin ɗinsu. Muna magana akan lafiya, shi ma tanadi ne. Ka ɗan ba da lokaci ka shaurari abin da muke faɗa a nan, shi ma tanadi ne. Yawwa, abin da ya shigo ma in ka san shi ya fi sauƙin gudanarwa. Ko shi likita matakin farko na jinyar mutum da yake ɗauka shine ya gano menene matsalar, ya gane, ya fahimci matsalar. Shi ma ya fi masa sauƙi. Shi ne muke kira diagnosis. Yawwa, in likita bai san me yake damun mutum takamaimai ba, ba zai iya ma mutum wani gwaninta ba ko hidimar da za ta amfane shi sosai ba. Saboda kai ma ka san wani abu na farko kenan, sannan ka zai taimake ka yanke shawara da wuri. To wanda yake da hali sosai zai iya zuwa ya samu likita ma a ofishin shi, ya ce shi a bar duba lafiyar shi ne ake cewa medical check-up ko? Yawwa, domin a zamanin yanzu muna da akwai gwaje-gwaje da muke kiransu predictive markers, predictive tests. Shi kansa ma sashen lafiya akwai predictive medicine, wanda yanzu baka da matsala, amma za a iya hango cewa za ka iya samun matsala a gaba, akwai alamu.
Shine predictive
Predictive tests ko predictive medicine. Yawwa, prediction ai hange ne ai. Ba ma ce duba ba tunda an hana duba.
Tabbas.
So A hango abin da ka iya zuwa.
hango abin da zai je ya zo.
Misali, yanzu za a iya duba fitsarin mutum ba ga siga ba, da safe a ce zo kar ya ci abinci, a gwada sigan shi, sigan shi daidai. Amma akwai wani test da za a loda siga da yawa a jikin mutum, sai a dinga gwadawa.
Ya aka yi sigan da aka sha ya shiga jini? Bayan ko da minti 30 ana gwadawa. Watakila cikin minti 30 ya cika jini tam. Wato ya yana so daga hanjin da ya sha sigan, ko mu ce glucose, ya shiga jini. Sai mu ga minti nawa ko awa nawa ke ɗauka shi ko koma daidai. In aka fara ganin halamun yana wahala, yana ɗaukan dogon lokaci kafin ya dawo daidai, to jiki ya fara wahala da gazawa wajen ƙona sigan da mutum. Shi siga kamar makamashi ne, kamar yadda fetur yake wa mota, haka siga yake wa injin ɗin jikin mutum, wato gaɓoɓi da naman jikin mutum da suke motsa gaɓoɓi. To daga zarar an buga jiki ya fara wahala, to yana ɗaukan dogon lokaci kafin ya dawo da sigan daidai, to za a fara hango fa wannan ya fara samun damuwa. A jikin shi yana shan wahala wajen
narka siga.
Narka siga ko kuma ƙona sigan ma za mu ce. Sai mu ce yana da abnormal oral glucose tolerance test da turanci kenan. To amma ya nufin jiki na wahala zo daga wahalan kuma za a gaza.
Tabbas, ana kai ana
Ana kai ana wata sai ka samu siga ya cika jini tam, ya ki saukowa, sannan siga ya fara ambaliya, yana wucewa ta koda, yana fitowa fitsari. Ko mutum ya yi fitsari ya ga wurin ya yi tabbara tabbara, ko ya ga kwari sun zo suna da mutanen da kafin a fara test haka suke ganewa, sun yi fitsari ya ga kwari ya ci akwai matsalar siga. To kaga wannan shi ba a yi shi dan za a yi a samu ba siga a fitsari, ba siga da yawa a cikin jini, amma da yake yana ɗaukan dogon lokaci in an loda mutum siga kafin ya sauko, jiki ya kona shi ya sauko ƙasa, za a fara cewa to fa ka fara ɗaukan mataki tun yanzu. To kaga shi ma rigakafi ne.
An riga an hararo.
Wannan wanda yake da wadata shi ne ba komai da ba ce wane ka rage cin kayan fararen abinci, misali farin shinkafa, farin garin tuwo na kamfani mai laushi, farin fulawan su ne za su kawo wanda ake hana masu siga ci duk a ce tun da sanyin safiya, tun da lafiya.
Duk dai ababen da za su iya kawo shi ma ya fara kiyayewa
To kaga shi rigakafi ta wannan ɓangare ke, banda irin na kuma cuka na irin na zamani irin su COVID-19, kaga shi ma rigakafi ya fi magani.
Tabbas.
Akwai na shan inna, akwai na tarin kwata-kwata, akwai na rinkiu, akwai na makarau, akwai na tarin fuka, akwai na shan inna, akwai na bakon dauro, ko mu ce kyanda ko shartuwa, duk sunan su.
Rigakafi dai in general mutum ya tabbata ya yi ƙoƙari ya tabbatar yawa kan shi rigakafi.
Kafin matsala ya samu a yi tanadi, ko na kuɗi ko na allura ko na wayewa, duk rigakafi ne.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo za ku ji mu da ci gaban shirin.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fata demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya ta mu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity.
Barkamu da dawowa cikin shirinmu na Likitan Unity da muke tattaunawa da Dr. Sabo akan maudu'inmu na wato harkar lafiya a yayin matsi, musamman wanda muka tsinci kanmu a ciki yanzu, ko in ce ma wanda duniya ta tsinci kanta a ciki baki ɗaya. Likita ya fara bamu shawarwari akan mafita na yadda za a wato samu maslaha ko kuma a samu hanyar da za a warware matsalolin da suka shafi wato tsadar kula da kiwon lafiya, wanda daga farko ya fara bamu akan akwai rigakafi, wato mutum ya tabbatar ya wa kanshi rigakafi. Akwai kuma duban kiwon lafiya kamar check-up, mutum yana cikin zaman lafiyan shi ya je a duba shi domin a ga me yake akwai, a kuma ba shawarar da suka kamata. Har wa yau ya ba da shawara akan wato mutum ya ɗan yi tanadi na kuɗi daga abin da ya samu, ya ringa ɗan ajiye wasu abubuwa na karta kwana, idan harkar kiwon lafiyan ta zo za ta zo mishi da sauƙi gurin kulawa. Kana ba mu mafitan nan muka tafi takaitaccen hutu. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sauran matakan ko kuma ce sauran hanyoyin mafita na yadda mutum zai samu sassauci gurin kula da kiwon lafiyan shi a yayin matsi da ake ciki.
To kaga ɗazu na yi magana akan wanda aka ce musu su tanaji wani abu su adana saboda ko ta kwana. Sai mutum ya cewa kamar yana ma kansa fatan ciwo. To ai ko ka yi fata ko baka fata ba, haka Allah ya tsara. Shi sa Allah ya halicce mu ma da garkuwan jiki, saboda Allah ya san akwai abubuwan da za su iya tunkara musu bata mana lafiyar mu. So akwai rigakafi ma da na halitta mutum ya fito da shi. To kaga rashin lafiya dole ne. Tana da shi tanadi ya fi abin ya riske ka kwatsam. To ana iya adana, mutum zai iya adana kuɗi da kanshi, zai iya kuma shiga inshorar lafiya na Najeriya, wato National Health Insurance Scheme. Akwai na wanda ba ma, akwai wanda aka tanada saboda wanda ba sa aikin gwamnati. Akwai ma'aikatan gwamnati da masu aiki a private, duk suna shiga wannan harka na asusun gata na lafiya, wato National Health Insurance, kuma suna morewa. Na sha ganin mutanen da suka ce su ba san ma abun haka ba ne, sun dai gwada ne, amma sun ga ranan abun ya taimake su. To akwai irin waɗannan zantuka aka dinga ji su da yawa. So za su iya shiga na gwamnati, za su iya shiga ma na wasu kamfanonukan inshorar da masu zaman kansu, amma dai mutane sun fi yarda da na gwamnatin. To kaga duk wannan hanyoyi ne da zai inganta. Sannan za mu kira, zan iya kira ma ga malamai su dinga sa harkar karatun lafiya, wato health education, tun daga primary zuwa secondary zuwa jami'a, domin da akwai wauta ne yasa aka rushe. Akwai health education wanda ya kamata kowa ya sani. Wannan sanin yadda za a kare lafiya ya fi rashin sanin shi. Yawa, abu da a wani lokaci babban al'amarin rashin lafiya ya fi ban tsoron ba gano menene ma yake ba. Ba na nufin mutum ya san me yake damun shi bai ma kan shi jinya, ya je asibiti, saboda a ɗauki matakai na ƙwararru da za a shawo kan al'amarin tun da sanyin safiya kafin ya kwaɓe, wato babu complication kenan. To wannan duk suna ɗaya daga cikin matakai. Sannan mutum kuma ya san duk lokacin da ake irin shiri irin wannan na kyauta a talabijin, mutum ya saurara, ba ya asarar lokaci ba. Za mu ce it is time well used. Ka tsaya ka ware ka saurara. Saboda haka za a san irin abincin da ya dace a ci. A wani suna cewa kashi 90% na ciwukan da ke damun al'ummomi yanzu ya fi ta'allaka kan abin da aka sa a baka ne.
Madalla.
Yawa. So kaga kaman ko atini, ko ciwon zazzaɓin hanji wanda ake cewa typhoid, ko kwalara, ko shan inna. Duk wani abu suna da tushe da najasa. Ta bakin wani malami ya ce kowa kaga yayi typhoid da kwalara, to kashin wani ya ci. Maganar gatsau ne, amma gaskiya ne. Saboda ko a harkar lafiya ana lissafa waɗannan ciwowokin a matsayin diseases with fecal oral route of transmission, wato cututtuka da tushensu najasa kuma ta yadda shiga jikin mutum ta baki ne. So kaga ayan ci kashi kenan. Ba daɗi maganar gatsau, amma gaskiya ne, fecal oral route. Kuma mutane su iya wanke hannunsu sosai in sun je bayan gida, daga masu harkan abinci zuwa mu ma kowa da kowa. Akan ɗan samu ruwan bleach wanda ake wanke kayan nan, yana da kashe ƙwayan cuta sosai. A sa dan sirka shi, roba ɗaya za a iya sirka shi gida huɗu.
Sai a kaga ya karu kenan. Ka sayi roba ɗaya ka sirka shi huɗu, kaga kana
da wato misali in aka ce kofi ɗaya ne, sai a samu ruwa kuma Huɗu a ɗaura a kai.
kofi uku. To kaga an sa roba aka ɗaure, aka ɗan huda da allura, aka huda murfin da ɗan allura. Kaga mutum ya je tsarki a bayan gida, sai kuma zo ɗan fesa a hannun shi goge. Ko lokacin da ake annoban COVID-19 ɗin nan, an wani su wanda ba sa iya sayan hand sanitizer sun ta amfani da bleach, don shi ma ba ƙi shi ba, an kuma san yana da inganci. Ko a asibiti kayayyakin yanke-yanke na tiyata za ga ana wani lokaci baya kafin a dafa su sai an sa musu wannan ruwan bleach ɗin. Saboda haka kaga yana da muhimmanci. Mutane, mutum ɗaya ya samu amai, ciwon amai da gudawa ko atini ko typhoid, ba zai yaɗa kowa ba. Kuma wasu ba su iya ba da abinci a kwano ba. Ka lura mana, ana iya ba mutum abinci da kwanon hagu. Yatsa ɗaya da ake tsarki na hannun da ake tsarki da shi yana cikin kwanon, sauran yatsun suna tallafawa kwanon. Kaga wannan ma ƙazanta ne, ba kowa ya iya ba da abinci ba. Bayan mutum ya je bayan gida ya zo yana. Sannan kuma ko masu sai da abinci da yanka masa da yanka nama, balangu haka da tsire, muna so mu tawar musu da kai su ma su daina amfani da hannu wurin yankawa. Akwai 'yan cokula masu yatsa, ko balangu ne an ciro shi a wuta a sa shi a yayyanka da ɗaya hannun yafi. Shi sa wasu suke cewa sun fi son mace mai bahaguwa, wata ba za ta sarrafa ma abinci da hannun hagu ba, ta riƙe da hannun hagu ta yanka da hannun dama. A bahaguwa ta riƙe abu da hannun dama ne abincin, ta yanka da hannun hagu. To wannan ana tsafta, ana amfani da irin sinadaran bleach da na faɗa. Kaga duk ma wannan abun kaga bai taso ba. Yawa kuma muna buƙatar ƙare, hukumomi sun gaza gaskiya. Akwai Food and Sanitation Department, wato sashin abinci da tsafta na a kowane cibiyar shan magani na unguwa-unguwa, wato primary health care. Ba su fawa ƙarfin da za su je su dinga duba masu da abinci ba, masu balangun mu, masu masan mu, masu tsiran mu, da masu duk wani mai sayar da abinci. Kamata a dinga sa ido ana ba su shawara da makamantansu, domin in ba ba kowa zai ga dama ne, kowa zai yi yadda ya ga dama, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka kiyaye abinci da sauransu zai hana mu samun waɗannan cututtuka. Sannan ba za mu kashe kuɗi sosai ba. Kullum kana kemis kana ɗebo ja da yalo, ja da yalo, Hausawa har da waƙa wai ja da yalo yana maganin mutuwa ko iji waye uku. Wani abu ba in waye za a yi abu tsafta, za mu ci abincinmu da tsafta, yiwuwan samun ciwo zai ragu. Kuma ana bana koya yara a makaranta da za su dinga tsafta, goge baki, da abin ka je ka taba abu kafin ka ci abinci ka wanke hannu. Kar mutane su yara tun suna makaranta da kuma kar ku dinga yawan sa hannu a baki. Yawwa, kar ku ga ba ƙasa ku ɗauka ci. To duk hanyar tsafta ne da rigakafi wanda zai taimaka. Kuma ko da akwai matsin tattalin arziki, in akwai kiyaye, in akwai wayewa da kiyayewa akan tsafta, yawan ciwo zai ragu. Kaga ai an yi riba, an yi rigakafi, an yi riba, ko da matsalar da ma yi fama da cin da abinci.
Zahiri.
Yawa, sannan kuma gaskiya da mutane tattara abinci shi ma yana taimakawa ka ci abin da ke da tsafta. Kaga misali lokacin kakan wake yayi, mutane su sayi waken su ajiye, su ajiye a cikin roba ko galan ɗin da iska bare shiga ba. Ya fi musu alheri, sun sayi shi kakan shi da arhan shi, kuma bai shiga cikin hannun 'yan kasuwa ba. Kuma ka sa akwai jahilan 'yan kasuwan da suke sa guban bera, first toxin kenan, su sa shi wai yana maganin kwari. Wai su a ganin su in ya kwana biyu aka daina jin warin shi, wai kamar guban ya fita kenan. Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Dan ya daina wari ba yana nufin ya fita ba ne. Ana zura mutane guba ne. Mutum ba gari ba da je asibiti an marar hoto a ce ai kodar shi ta fara damage. A ina? Ba ciwon suga gare ba, ba ciwon hawan jini ba. Dan su waɗannan biyun da na ambata suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi sa ciwon koda. Baya da ko ɗaya bai san ma daga waken da yake ci da koda aka yi kosai a unguwarsu da ya samu damuwa ba.
Wato a lokacin kaka mutum ya tanadi abincin shi
tanadi abinci sosai, har ruwa, har ruwa. Mutane ba sani ba, shi zai kamar misali a garin ana fama da ruwa ba, wani lokaci ka ga abin ya yi kamari har ka je annoban amai da gudawa ya bulla saboda rashin wadataccen ruwa.
Musamman wannan lokacin da ake ciki nan yanzu ma na ji ana fama da amai da gudawa, da ana maganan kusan mutane sama da 1000 ne suka kamu da wannan cuta a nan Najeriya kawo yanzu.
Kwarai ƙwarai, mu ma farko farkon damuna a nan garin ai an samu wannan damuwa. Mutane ba san su yi tanadi ba. In ka gina gida da tunani da farfajiyar gidanka ka iya haƙa Ramukan da za a sa ma'adanan ruwa, domin da damuna ga muna da wadataccen ruwa yanzu. In aka ma hanyar da zai adana wurin da bai gurɓata ba, kamar a ƙarƙashin ƙasa, in Allah ya kai mu har wata damuna ta zo.
Madalla.
Ka wani ya taɓa lissafin yawan ruwan da yake faɗa a kan kwananka a cikin damuna? Ai gari guda ne.
Madalla.
Amma wata ka bar shi ya tsaya ya tafi, sai lokacin rani kuma ka zo babu. Wautan da ake fa kenan fa, yunwa ke hallaka al'umma.
Rashin
Lokacin abinci ba wanda zai tunanin lokacin da ba a girban abincin. Sai a cinye, a yi wadaƙa da shi. In lokacin yunwa ya zo kuma shi kenan, ko kuma Allah jarrabi mutane a samu kamfan ruwa, drought, kuma ba a samu amfani ba damuna gaba. Rashin ajiya shi kansa a zuwa jiki.
To ana magana na talauci, so da yawa za ka samu talaka shi bai samu ma abin da zai ci wadatacce ba, ya ajiya zai zama mishi ya yiwu a gurinsa? Ko akwai wata hanya da za a iya samun wannan?
Mutane suka haɗa kansu. Mutane yanzu duk talaucin mutane, in ka je kasuwa aka samu da akwai masu adashi da dama. Shi ba tanadi ba ne adashe?
Madalla.
Tanadi ne. In an yi tanadi, akwai masu adashen da suke ƙara ƙarfafa wa mambobinsu ƙwarin gwiwa. Sukan saya abinci su adana, sai wani lokacin muhimmin al'amari ya taso, ko bikin sallah ko maulidi ko makamantan haka, sai a fito da abincin a sauƙaƙe a bawa wanda suka tara kuɗin.
Wato ma mutum ba shi da kuɗi dai a samu a haɗa kai yadda za a ringa tara taro sisi ko ƙanƙanta abin da mutum zai iya jura ya ringa tarawa.
Taro sisi. Taro sisi. Kuma a ce masu da cewa ni ba na buƙata, ku kai wa sauran, ni na da abinci da na aji. Kaga ya taimaki waɗansu.
Madalla.
To amma sai da tsari ba, sai da haɗin kai. Mutanen mu batun haɗin kai ya watse mana, muna nan kara zube.
Haka yake.
Al'ummar da take zaune kara zube, to lafiyan ta ma bai zauna da kyau ba.
To yanzu daga ƙarshe zan so ka ba ma gwamnati shawara, tunda kusan gaba ɗaya a ƙarƙashin ta al'umma suke, duk daga halin da aka shiga, wani shawara za ka bayar nan da za a samu mafita akan wannan hali da ake ciki na tsadar kula da jinyar lafiya, musamman a gurin talaka, sai ya zama a maganarka na sallama da jama'a.
To ni ba san damsul basiratin da ke damun shugabanninmu ba. Daga shugabannin al'umma wanda ba a biyan su zuwa ma wanda ake biyan su da kuɗin ƙasa. Shugabannin siyasa kenan, akwai damuwa. Baya za ka shugabanci al'umma baka samu damuwa ba in babu tsari al'umma. Shugabanni sun watsar da haɗa kan mutane kamar ba wani abu ne da ke da tasiri ba. Amma daga zaran wani ya fara jawo hankalin mutane fa, hankalin su sai ya tashi, suna da nan za musu bore. Su ba sa tsara al'umma da hikimar da al'umma ta amfani kanta, matsalolin al'umma ya ragu, har matsalar tsafta, lafiya da tattalin arziki. Ba sa tuna wannan. Ana nan kara su ba ne. In yau aka ce an fara yanka fili babban, mutane za a sayar, mutane su gina gida, ba ruwan gwamnati ta zo ta yi tsari. Kowa zai gina gida da ke so, wani ya hau hanya, wani ya markwaɗa abin da babu tsari. Ƙarshe sai ga al'ummar da za ta ginu a wannan filayen su tashi babu tsari, kunci ya yawa. Gwamnati na ganin ba ta da wani hannu a ciki, ba ruwansu. Ai shi kwamishina yana ko minista ko gwamna yana wata unguwa ne ta masu hali, ba ruwan shi da wancan. Kuma yadda mutane suka gina wuraren su yana da tasiri wurin yadda za su haɗa kansu da walwalan da za su samu da yadda za su yi taimakekeniya da kansu. So sai ka samu abin da ake kira structured society, wanda ai ba za ku zo kawai ku share fili ku fara gina gidaje ba, sai an muku tsari wurin ruwa, wurin kasuwa, wurin yadda za a cire najasa. Ba kowa ba in shaddan shi ya taci kai watsa, yaran mutane su zo su tsallaka, tumatirin da aka aike su ya fada cikin ruwan lambatu mai kashi, a kai gida ba su ma faɗa ba, a yi miya kowa cikin shi kulle ya hau atini ko ya samu typhoid.
Kuma ya
Duk wannan abubuwa abin da ke ta faruwa kenan yanzu. So laifin shugabanni ne. Su shugabanni ya kamata ce sun sani fiye da talaka. Su za su taimaka a samu structured society. Ya tsarin tsaro yake, in an yi laifi ya abin ya kamata ya kasance, ya za a jawo mutane. A da fa mai anguwan anguwanku in ya ga kai 'ya'yanka ka ba su sun fanɗare, zai iya zuwa ce ka tashi ka bar anguwan. Wannan tsoron cewa mai anguwan kuma zai iya koran ka, sai ya sa waɗansu suke tsoron kar 'ya'yansu je sai aikata mugun laifi, suna himmatuwa. Yanzu wasu alfahari suke ma 'ya'yansu sun zama gagara ba ɗau, sun buwayi mutane.
To Allah ya kyauta.
To wannan da abubuwa yana tare da lafiyan tunanin mutane, tsaronsu, tattalin arzikinsu da lafiyansu.
To Allah ya saka kare. Masu kallon mu da sauraron mu, kun saurari shawarwari na yadda za a tallafa wa kai, musamman a wannan hali da aka samu kai na matsatsi a ɓangaren komai da komai ma wanda ya shafi kiwon lafiya.
Ya ba da shawarwari da dama, da fatan ya ƙare mu kuma za mu saka shi a cikin aiki. A madadin bakon namu Dr. Sabo Ahmad, ni Jamil Abdullahi Mazado na gabatar da shirin nake cewa sai mu sake haɗuwa da ku a mako mai zuwa da za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A ci gaba da kallon tashar haɗin kan al'umma.